Barkamu da sake kasancewa a cikin wani shirin Tafiya Mabuɗin Ilimi na sashen Hausa na gidan rediyon ƙasar Sin. Kamar ko da yaushe, ni ce taku Fa'iza Muhammad Mustapha. Yau ina birnin Hefei. Birnin Hefei kuma ɗaya ne daga cikin cibiyoyin kirkire-kirkiren fasahohin zamani na ƙasar Sin. Yau akwai wata fasaha da ta burge ni a wannan birni da nake son in nuna muku. Tsarin jigilar kayayyaki ko zirga-zirga a kusa da doron ƙasa ta amfani da jirage ko na'urori kamar jirgi mara matuki wani ɓangare ne na tattalin arzikin ƙasar Sin da ke samun ci gaba cikin sauri. Wato abin nufi shine za ka zauna ko kana ofis ko kana gida, a duk inda kake za ka yi oda ta manhaja, sannan kuma za a kawo maka shi ta hanyar amfani da jirgi mara matuki. Wato babu mai kawo kaya kamar a ce mai delivery wanda zai taho ya haɗu da cinkoso ko kuma ya haɗu da wani abu akan hanya. A wannan tsari na jigila da jirage mara matuka babu wannan matsala. Kai tsaye kawai za a kawo, babu ɓata lokaci, cikin 'yan mintuna, 'yan daƙiƙoƙi kawai za ka samu abin da aka yi oda. Akan zaɓi inda ake son a ajiye wannan abu da aka yi oda. Idan ka zaɓi a ajiye maka, yakan zo nan kamar wurin saukarsa kenan, ya sauka ya ajiye a nan. In kuma ka zaɓi za ka zo ka ɗauka kai tsaye bayan oda, to akwai yadda yake zira igiya daga sama daga jikin wannan jirgi ya sauka ƙasa, sannan ka ɗauki abin da aka yi oda. Na gwada yin oda kuma an ɗauki mintuna 5 kacal wajen jigilar wannan kofi daga inda aka yi zuwa nan wurin da nake. Yaya kuke gani idan aka samu irin wannan tsari na jigila a ko'ina? Yaya kuke ganin rayuwa za ta kasance? Ina son in ji daga gare ku kamar kullum.